A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin watan ganyen bishiya. Imma dai wanda yake can saman bishiyan ko wanda yake faɗuwa. Ga abin da Shafir Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 374, babu wayo, babu da yake magana akan harbi wayo, yake cewa lalle warƙoƙi ko takardu ko ainihin ganyayyakin dabino, idan ya zamanto ganyayyakin na ɓaure ne, to lalle akwai ɓacin rai da zai samu shi mai mafarkin. Idan kuma mutum ya ga yana cin ganyayyaki na ainihin itace ko bishiyoyi, ko ya ga cewa akwai wani abu na littafi a rubuce, kuma ya ga cewa yana cin wannan littafin, to lallai arziki ne zai same shi, saboda yawancin ganyayyakin itatuwa da sassaƙen su duka arziki ne, saboda da su ake juyawa su zama medicine, su zama magani. Wasu suka ce a ganyayyakin itatuwa da kuma ainihin sauran abubuwa na tsirrai su ake littattafai da su, kuma in aka buga littattafan nan dukiya suke zama. Wasu suka ce a'a, to ai cikin littattafai ma ake sa hannu na bankuna da sauransu da a samu dukiya, saboda haka samu ne. Ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da kuma zamansa ƙauye ko cikin birni, da yanayin ilimin da Allah ya hore masa, zai iya zama alkhairi ko sharri a gare shi. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.